Wato shi kafiri kullum shubuharsa, mushkilar da ta sami rayuwarsa, yana danganta ci gaban rayuwar duniya da kuma shiriyar Allah. Saboda haka idan aka ce wa musulmi, aka ce ma kafiri ka karɓi addinin musulunci, sai ce a yanzu ka dubi rayuwar mana a duniya, tsakanin kafirai da musulmai waye ya fi daraja? Ai kafirai su ne mafi alkhairin muƙami a duniya. Wannan tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi ya ce haula idza quri'a alaihim al-Qur'an ta'azzazu bid-dunya. Kafirai idan an karanta musu al-Qur'ani sai su ringa nuna ɗagawa, nuna girma, nuna ɗaukaka da suka samu ta duniya. Wa kalu, sai suna cewa fama baluna in kunna ala batil akthara amwalan, fama baluna in kunna ala batilin aktharu amwalan wa a'azzu nafar. Inda a ce kafirci ba shine mafi daraja ba, ya za a yi a ce kuma kafirai ne suka fi ɗaukaka a duniya? Garaduhum idkhalu shubha ala almustad'afi, suna shigar da rikita rikita, suna shigar da shubha wato ga ainihin jahilai, wanda bai yi karatu, wanda bai da fahimta, da wannan sai a doki hankalin shi. Saboda haka zaka ga sai a ce maka ai to ko a yau ne, ba ma zamanin manzon Allah ba, ko a yau zai iya baka misali da cewa duk ƙasar da kaga ta ci gaba ba ta musulmi ba ce. Zai ce maka Amurkawa ba musulunci ba ne, idan aka ce Birtaniya ba musulmai ba ne, Faransa ba musulmai ba ne, Rasha ba musulmai ba ne, China ba musulmai ba ne, Japan ba musulmai ba ne. Shine Allah yake cewa su damuwarsu idan har aka samu ɗaukakar duniya to alama ce da take nuna wanda ke da wannan ɗaukakan shi yake kan ƙwarai, shi yake dacewa da gaskiya, wanda kuma baya da wannan ɗaukakan to a cikin bata yake. Wannan ba yau ba, tun zamanin manzon Allah. Kuma tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna amfani da majalisi su ga cewar suna danne gaskiya tun zamanin manzon Allah. Saboda haka yasa suke maganar wa ahsanu nadiya. Ko a yau ai akwai majalisar ɗinkin duniya ko? Wannan majalisa kar ka ɗauka ɗinka alkhairi take, sharri take ɗinkawa a duniya. Ba wai gaskiya ake kullawa ba, tana yiwuwa ka ce eh akwai ribar da aka samu daga ita, baka kwatanta da hasarar da aka samu ba. Don haka suna amfani da majalisi don su tursasa mara ƙarfi, su ƙara ƙarfafa mai ƙarfi. Wannan tun zamanin manzon Allah. Saboda haka yasa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka ce ma kafirai ku karɓi addinin musulunci, ya ce a kai haba, majalisin kafiran ma ya fi naku. Kuma haka ne, yanzu ka haɗa wani majalisi a duniya da majalisar ɗinkin duniya, ba za ka iya ba. Majalisar ɗinkin duniya ku galibin ta kafirai ne, saboda haka in sun ga dama suna iya cewa wane ɗan ta'adda ne kuma ya tabbata. Don haka sai zama su ake tsoro ba Allah ba. Don haka yasa idan aka ce ku musulunta, shubha su ita ce ayyul fariqai khairun maqama wa ahsanu nadiya. Tsakanin ɓangaren musulmai da kafirai a duniya a yau, waye mukamin sa yafi alkhairi? Kaga zaka ce kafirai. Waye majalisin sa yafi kyau? Sai ka ce kafirai. To kaga sun samu shubha. Shine Allah ya ba da amsa, me ya ce?
وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Wa kam ahlakna qablahum, kafin su al'umma nawa muka halaka? Shine Allah ya ce min karni, karni nawa a duniya Allah ya halaka. Hum ahsanu asasan, waɗanda sun fi waɗannan wato tsari na rayuwa, waɗanda sun fi waɗannan kyawu na tsarin rayuwa, shine ahsanu mata'an wa amwalan, ta wajen dukiya, wa ri'iyan, haka nan kuma ta wajen sura. Ka duba Fir'auna, ka duba Fir'auna, nema ake a ga kabarinsa, saboda in ma ka samu kabarin to a duniya ba mai kuɗi irinka. Kabarin Fir'auna kurun da za ka samu, saboda zinari ake da shi, da zinari ake binne shi, da zinari ake binne iyalansa. Wanda zinari guda ɗaya a duniya a yau curin hannunka babu shugaban ƙasar duniya da ya isa ya mallaka. Allah ya ce to waɗancan ma mun gama da su, waɗanda sun fi dukiya bare ku. Yau da gobe sun zama tarihi, babu su. Kaga ya gwada cewa mulkin duniya da ƙarfin duniya ba shi ke gwada gaskiya ba. Da a ce gaskiya ne da Allah bai halaka waɗancan ba.
Don haka a yau don wani yana gani yana da ƙarfi, yana da ilimi, yana da ci gaban zamani, shikenan alamar yana da gaskiya lala, wannan ba alama ba ce. Da a ce ƙarfi, gwada ƙarfi da mulki da dukiya shine ke nuna cewa kana kan gaskiya, da Allah bai hallaka na farko ba. Sai Allah maɗaukaki ya ce mene?
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qul, ka gaya musu, man kana fi dalalati, wanda ya kasance yana cikin bata, falyamdud lahu ar-rahmanu madda, Allah mai rahama yakan ninninka masa ni'imar iya ninkawa. Saboda haka idan mutum kafirci yake, sai Allah ya tabashi, ya ba ku fasahar kere-kere, ya ba ku tattalin arziki, ya ba ku duk abin da kuke so. Tunda kun nuna duniyar kuke so, sai Allah ya ƙyale. Fa amhalahu. Wannan aya tana da fassara kashi biyu. Tana ɗaukan ma'anar labari, tana ɗaukan ma'anar umarni. Idan ka ɗauke ta a ma'anar umarni, kul, Allah yana ma annabi umarni ne, ka yi makafiran ma addu'a. Wato idan aka ce ai kafiri ya fi samun ɗaukaka a duniya, sai Allah ya ce, ya Muhammad, ka ƙara roƙa musu Allah ya ƙara ba su duniya. Saboda haka yau in kai addu'a sai ka ce Allah ka ƙara wa Amurka ƙarfi, Allah ka ƙara ma Rasha ƙarfi, Allah ka ba su duniya, Allah kai kaza. Wato Allah ke gaya wa annabi kai haka, ka gaya kai ta addu'a Allah ya ƙara musu. Me hikimar abin? Saboda Allah ya ba da amsa a ƙarshe, ya ce hatta idza ra'aw ma yu'aduna.
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Haza yani haza du'a'un umira bihi. Allah ya yi umarni ga annabi kai ta musu addu'a, Allah ka ƙara makafirai dukiya. Allah ba laifi ba ne. Duk malaman sunna sun ce babu laifi kai makafiri addu'a, addu'a ta alkhairi. Allah ya baka dukiya, Allah ya baka ƴaƴa, Allah, wannan babu laifi. In ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal 12 shafin 489, Kitabul Majmu' na al-Imam an-Nawawi, mujallal na 5 shafin 119, Sharh an-Nawawi ala Sahih Muslim, juz'i na 3 shafi na 84. Abu ɗaya aka ce kar ka roƙa makafiri shine gafaran Allah. A ba yadda ba. Karka yadda ka roƙa makafiri gafarar Allah yana da rai koko bayan ya mutu. Amma duk wata ni'ima roƙa mishi. Me yasa Allah ya ce wa annabi ka roƙa musu ma daɗin arzikin, tunda duniya suke gani ita ce, to ta ƙaru, ta daɗa taruwa, hatta idza ra'aw ma yu'aduna, lokacin da suke ganin alƙawarin da aka yi musu, immal azaba wa imma sa'ata. Duniyar dai ba za ta dore ba, dole sai an batta. Ko dai azabar Allah ta zo, kaga za su bar duniya, ko sa'ar ƙarshen duniya ya zo, nan ma dai za su bar duniya. Allah yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato duk ni'imar da aka ba ma kafiri sai a lahira, fa sayalamuna, za su sani, man huwa sharrun makanan, waye yafi sharrin matsayi tsakanin musulmi da kafiri, wa abu afu junda, waye sojojinsa mafi rauni, waye fi ƙarfin wato mulki a lahira kafiri zai sani. Kaga ya gwada cewar a nan dan an baka duniya baya gwada cewa Allah yana son ka, baya nuna Allah yana son ka, sai kaga wato sai lokacin da mutuwa ta zo zaka sani waye wanda ya fi samun gata a rayuwarsa, waye fi.